Tara, wanda kuma yake so ya samu kwarjini wajen mutane, inda duk yayi a riƙa girmama shi, inda duk yayi a riƙa tsoron shi, ya rubuta jauhara kafa uku sai ya layanta. Amma in ya layan, in ya kan ya nade, sai ya samu yashi na saye ya dan barbada a cikin takardar layan sannan ya nade. Wanda duk yayi Allah zai ba shi kwarjini, kuma za a riƙa jin tsoron shi, ba za a riƙa tattaka shi ba. In yi shiga cikin sawa'in shi da manyan da suka fi shi ma, sai dai a riƙa ɗaukan maganan shi, da abin da ya faɗa shi ne za a zartar da shi. Fa'ida na 10 kuma, wanda yake so shi ma Allah ya wadata shi, yana so ya samu kuɗi madaidaici, ba irin manyan kuɗi irin da muka fito na baya ba. Ina so samu ɗan rufin asiri ne na abinci da na tufafi. To shikenan, in bai san kuɗi da yawa, sai ya rubuta jauhara kafa 4, sai ya samu tsamiya wannan ya sa ya zuba a ciki sai ya sha. In yi haka kwana 4, insha Allahu Allah zai dawo da rufin asirin shi, ya riƙa samun kuɗi akai akai. Fa'ida na 11, wanda yake so Allah ya kiyaye shi daga sharrin wuƙa da kibiya da mashi da sauran makamai da bindiga, to sai ya rubuta wannan jauharan. Ya rubuta wannan jauharan kullum, ya rubuta ta kafa ɗaya, amma ya rinka sha da ruwan teku ko ruwan rijiya. Ya rubuta haka ya sha kullum kullum har zuwa kwana 31, har zuwa kwana 31. To insha Allah ta'ala in dai zance ta haka, kullum ka rubuta jauharan kafa, in wuka ne kuɗin banda bindiga kake so da sauran wayannan, in banda bindiga sai ka rubuta kullum kafa 7 har zuwa kwana 31. In kana so bindigan ne Allah saka ta kama ka, sai ka rubuta kullum kafa 41 zuwa kwana 31.